Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon wasu bidiyoyin takaitattu irin yadda jami'an tsaro suka samu nasarar kama wasu fitinannu kuma kazalika gagararrun 'yan bindiga, waɗanda daga cikinsu dai har da yaran kasuwar goma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla. Kuma kazalika dai za dai ku ji wasu bayanan sirri da suka fara zazzayowa kamar da yadda kuke kallon su. Duk dai za dai mu sako muku bidiyon nasu ɗaya bayan ɗaya, ku dai ji duk irin yadda aka tattauna da su da kuma irin yadda suke ci gaba da ƙara gudanar ta'addanci a arewacin ƙasar ta Najeriya. Shi sa dai masu sauraro, dan Allah za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin kallon wa'innan cikakkun bidiyon da kuma irin kalaman da wa'innan ɓata garin suke furtawa da kuma kaɗan daga cikin irin ta'addancin da suka aiwatar a arewacin ƙasar ta Najeriya, da kuma irin yadda ake haɗa baki da su ake safaran muggan makamai wasu daga cikin su, wasu kuma ake aikan su suke kai tarin alburusai, wasu kuma suke bada bayanan sirri, wasu kuma da su dai ake haɗa baki domin karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Amma ba sauraro, kafin dai muka ga sako muku cikakkun bidiyoyin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyoyin.
Me sunanka?
Sunana Aliyu Umar.
Shekaranka nawa?
Shekara na 24.
Kai mutumin wanda jiha ne?
Eh, da kuka tashi kama ni, kun kama ni a jihar Kano, a Kano. Amma ni mutumin jihar Yobe ne.
Wani karamar hukuma?
Fika Local Government.
A kan case ɗin me muka kama ka?
Case ɗin kidnapping.
A wani gari?
A jihar Kebbi.
Ok. Wata karamar hukuma?
Bagudo.
Bagudo. Ok. Kai me sunanka?
Fada.
Kai mutumin ina? Shekaran ka nawa?
Shekara na 35.
Kai mutumin ina ne?
Mutumin Senga.
Shanga ina?
Senga, Birnin Kebbi Local Government.
To, a ga laifin me muka kama ka da shi?
Kun kama ni da bindiga.
Bindiga wace iri?
AK.
Alsashi nawa?
Harsashi 170.
170. Me kake da shi?
To, ina riƙe da shi ne ina aiki.
To, a malam, me sunanka?
Sunana Bello Garba.
Bello?
Garba.
Bello Garba. Me aine ne inkiyanka?
Sunana Bello Commander.
Bello Commander, Bello Kwari kenan ko?
Daga Bello Kwari.
Eh, shekaran ka nawa?
25.
Kai mutum wani gari ne?
Ni dan Shanga Local Government na Kwari.
Ok, case ɗin menene muke riƙe da kai ana?
Case na shanu ne.
Shanu wani iri?
Shanu ne na ɗauka saman gadan Kanji.
Haka.
Gabi.
To, barazana da ake wa mutanen Kwari kuma fa da Girin Masa?
Allah ya ka daɗewa.
Kana neman mene?
Ina neman afuwa.
A kana neman afuwa? To, malam, me sunanka?
Aliyu Umaru.
Shekaran ka nawa?
Shekara 33.
Kai mutumin ina ne?
Ni ainihin Koka nike, amma bakin ruwa ni taho sai da sanu.
Ok, me ya faru?
Bakin ruwa.
Me ya faru?
Na sai da Muhammadu Sanu. Ne zo karɓan kuɗi, yana ɗaya na ga an riƙe shi. Ko da an riƙe shi, yan sanda suna geme in tafi, in tafi, ban sani ba. To, ni ko na sai da mai don in biya buƙata. Ne zo wurin.
A kai malam, me sunanka?
Sunana Muhammadu Mujumba.
Majuma. Shekaran ka nawa?
Shekara na 36.
Kai mutum wani jiha ne?
Mutumin Zamfara ne.
A wani ƙauye a Zamfara?
Zamfara, Anka.
Anka a ina, wani ƙauye?
Anka Bagega.
Yanzu ina kake da zama?
Bakin ruwa.
Bakin ruwa a ina?
Maje.
Maje wani ƙaramar hukuma?
Kebbi.
Kebbi. Case ɗin me muke tuhuman ka da shi?
Case ɗin bindiga.
Bindiga. Can baya ka taɓa ba da bindiga ko baka taɓa ba?
Na taɓa ba su.
Bindiga guda nawa?
Mu uku mun ba da bindiga bakwai.
Guda bakwai. Ok, yanzu ina bindigar da muke nema a hannunka, tana ina?
To wallahi bindigar nan tana ga wani yaro, kuma yaron ban san inda yake.
Ya sunan shi?
Suna na Bello.
Bello, ya alaƙarka da shi?
Alaƙa na da shi, da Zamfara muna tare. Lokacin da Gimba ya kama mu, na ba da bindigogin. Ko da ni zo suna cewa mu muna kama barayi, shine ya gudu. Ni kuma ina ta neman lambar shi, ta yaya zan anso bindigan nan, kuma ban gane shi ba.
Malam, me sunanka?
Imrana Ibrahim.
Kai mutumin ina ne?
Mutumin Zamfara.
Zamfara ina?
A Talatan Mafara.
Talatan Mafara, wani ƙauye?
Ƙauyen Jangebe.
Eh?
Jangebe.
Gashi mun kama da kai, da muka kama ka?
Da ni da Sani Muhammad.
Waye Sani Muhammad?
Gashi nan.
Ok. Shekaran ka nawa?
Shekara na 22.
Da biyu. Da me muka kama ka?
Harsashi 650.
A ina kuka ɗebo shi?
Daga Nasarawa State.
Za ku kai ina?
Za mu kai abin nan. Abin Gega.
Bagega. Daga nan ina za a kai su?
Za a kawo su jihar Kebbi.
Kebbi. To, ta yi nadama ko ba kai ba?
Na yi nadama.
Kai malam, ka ce sunanka mene?
Sani Muhammad.
Shekaran ka nawa?
Shekara ta 13.
A ina muka kama ku?
Nasarawa.
Nasarawa ina?
Nasarawa, Nasarawa Lafiya.
Lafiya. Eh? Nasarawan Toto. Ta jihar Nasarawa.
Eh, jihar Nasarawa.
Ok, da me muka kama ku?
Da alburushi.
Guda nawa?
Guda 650.
Waye ba ku?
Wanda ba mu wanga je an so shi. Ni ban ga wanda.
Waye ba ku kai?
Lamba aka ba mu, ba mu san sunan shi ba.
Ok, waye aiko ku?
Ardo ya aiko mu.
Ardo wane?
Ardo a sunan shi local government ɗin nan.
Eh, ya aka ka san Ardo?
To, Lawali ya haɗa mu da shi.
Waye Lawali?
Lawali na Ruwan Bola.
Me ya sana'ansa?
Kabu kabu.
Ok, shi Ardon Bafulatani ne ko Inyamuri?
Bafulatani ne.
Ok, me sana'arsa?
Shi ɓarawo ne.
Ɓarawo wani iri, na kaza ko
Ɓarawo ne Ardo.
Wani iri?
Ɓarawo ne na shanu haka.
Na ga da nisan suna.
Ok, to kai me sunanka?
Sunana Usman Muhammad.
Me inkiyanka?
Eh?
Me inkiyanka?
Ina tuhuma ta da zargi.
A'a, me ake kiranka da shi?
Usman Muhammad Agulu.
Eh, Angulu. Eh, me ake tuhumar ka da shi?
Da zargin sata.
Kai mutumin ina ne?
Gidan Masu.
Shekaran ka nawa?
28.
Ok, tuhuma me ake ma?
Sata.
Ta da kai idanun kan gani mana. Eh?
Sata.
Satan me?
Shanu.
Da me, kidnapping ko?
Da shanu.
To, kai me sunanka?
Umar Abubakar.
Shekaran ka nawa?
47.
Kai mutumin ina ne?
Ni ainihin na mutumin abin Bunu.
Eh?
Bunu.
Eh?
Bunu.
A ina?
Ne Kebbi ne.
Kebbi.
Ya, amma Bunu yana jihar Neja.
To, eh.
Amma akwai iyaka kusa da kusa ne.
To, me ake tuhumar ka da shi?
To, ni ban sani ba, don sabida na shigo ɗaya ne gari, sai an ka zo an ka riƙe ni. Na tambaye su an kai, an ka ce ni wai na sauka wurin nan ba tare da na ba da bayani cewa zan sauka ba. Na ce musu ni na je ga sarkin garin, shi ya bani wuri, ai ya bani wurin noma.
Kai me sunanka?
Abubakar Waje.
Abubakar.
Waje.
Da kai da wa aka kama ku?
Ni an kama ni jihar Shengal.
Shanga.
Eh.
A laifin me ake tuhumar ka?
To, an ce ina buga ma masu aikin lafiya waya. Shi ne ana zargi na.
To, kenan bari za mu gwada. Kana neman mene?
Ina neman afuwa ranka.
A kana neman
Masu sauraro, shin wani irin hukunci kuke ganin ya dace da ɗauka akan waɗannan 'yan tada ƙayan baya, ko kuma mu ce 'yan bindiga masu ƙara ta'azzara ta'addanci a arewacin ƙasar ta Najeriya? Shin wani irin hukunci kuke ganin ya dace da ɗauka a kansu? Shin masu sauraro, idan kai ne ko kuma idan ke ce, wani irin hukunci za ka yanke ko kuma wani irin hukunci za ki yanke akan waɗannan ɓata garin da suka aikata? Wannan dai shine yadda aka tattauna da su sama-sama kenan, domin kowane mutum ɗaya daga cikinsu akwai irin tarin laifukan da ya aiwatar. Wannan da ya kawai mun kawo muku bidiyon ne sama-sama, wanda kuma daga baya za mu sako muku asalin irin barna da kuma ta'asan da wayannan bayan Allah suka jima suna aikatawa arewacin ƙasar ta Najeriya gurin taimakawa ta'addanci. Haka kuma zalika dai, a halin da ake ciki da yanzu dai, fiye da mutum 200,000 ne dai suka tsere daga Lebanon zuwa Syria. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fiye da mutum 200,000 ne suka fice daga Lebanon zuwa Syria mai makwabtaka sakamakon hararen Isra'ila ta sama. Babban kwamishinan majalisar mai kula da 'yan gudun hijira, Filippo Grandi, ya ce wannan adadi ya ƙunshi 'yan Lebanon da 'yan Syria da ke zaune a Lebanon. A nata ɓangare, gwamnatin Lebanon ta ce adadin mutanen da suka fice daga ƙasar zuwa Syria ya kai mutum 300,000. Wani hari da Isra'ila ta kai jiya Juma'a ya fada kusa da mashigar kan iyakar ƙasashen biyu, lamarin da ya hana ababen hawa bi ta mashigar. Sojojin Isra'ila sun ce kai harin ne kan mayaƙan Hezbollah a kusa da mashigar ta Masna, wadda suka yi ikirarin cewa ƙungiyar na amfani da ita wajen safarar makami zuwa Lebanon. A yanzu mutane na ci gaba da bi ta mashigar da kafafunsu domin ficewa daga ƙasar. Haka kuma zalika dai, ƙasashen duniya na ci gaba da kwaso mutanensu daga Lebanon, yayin da jiragen sama ke tashi daga filin jirgin saman birnin Beirut duk da hararen da ke gudana a wasu sassan birnin. Manyan jiragen Birtaniya uku ne suka tashi da ɗaruruwan fasinjoji, yayin da ake sa ran na huɗu zai tashi ranar Lahadi.
Akalla ƙasashe 23 ne da ke ƙoƙarin kwaso mutanensu daga ƙasar, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito, inda wasu ke samun tikiti a jiragen ɗaukar fasinja yayin da wasu kuma ke aika jiragen soji domin kwaso mutanen nasu. Ko a yau ma dai jirgin sojan saman Koriya ta Kudu ya kwashi 'yan ƙasar 97 daga Lebanon zuwa gida. Sakamakon dai har yanzu dai rikicin da yana ci gaba ne da ƙara tsamari a wannan yanki, inda dai har yanzu dai a rasa dai samun isasshen jituwa da kuma fahimtar juna a wannan yankin, inda har yanzu dai abubuwa da dama dai suke ci gaba da ƙara ta'azzara. Haka kuma zalika dai in muka leƙa can ƙasar ta Ghana, inda ake haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a ƙasashen Afirka na ci gaba da gurɓata muhalli da kuma yin illa ga lafiyar al'umma, musamman ma jarirai tun suna ciki, sakamakon shakar sinadarai da iyayensu mata ke yi. Wannan lamari ya janyo zanga-zanga daga masu fafutukar kare muhalli a ƙasar Ghana, wadda ke cikin sahun gaba cikin ƙasashen Afirka da ke fama da matsalar haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Jami'an tsaro sun cafke masu zanga-zangar da dama bayan arangaman da suka yi. Gwamnatin Ghana ta jima tana fuskantar matsin lambar kawo ƙarshen aikin haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da aka fi sani da galamsey, wanda ta sha nanata alƙawarin magancewa da haɗin kan wasu 'yan ƙasashen waje da kuma gurɓatattun 'yan siyasar Ghana. Lamarin na galamsey a Ghana na lalata yankunan karkara da ke da arziki na albarkatun ƙasa da ake haƙowa. Daga cikin illolin da wannan matsala ke haifarwa akwai rashin samun tsaftataccen ruwa da sinadaran mercury da na cyanide da ke kwaranya a ciki, sai lalacewar kayan amfanin gona da ma ƙasar noman ɗungurungum sakamakon zaizayewar da take, baya ga lalacewar gandun daji. Tun bayan da ya karɓi rantsuwar kama shugabancin Ghana, Shugaba Nana Akufo-Addo ya sha alwashin kawo ƙarshen wannan mummunar sana'a da har yanzu alamu ke nuni da cewa abin ya gagari kundila. Erastus Asare Donkor ɗan jarida ne mai binciken ƙwaƙwaf a Ghana, ya shaida mana cewa nan kusa dai bai hango lokacin kawar da wannan matsala ba, la'akari da ƙarfin mutanen da ke cikinta. Wannan lamari mai kama da saƙa da mugun zare na zama tamkar annoba ko kuma ruwan dare gama duniya a nahiyar Afirka, sakamakon yadda batun Ghana ke kamanceceniya da na ƙasar Afirka ta Kudu, a cewar jami'i a cibiyar nazarin harkokin tsaro ta IISS da ke Afirka ta Kudu, Enoch Randy Aikins. Najeriya ma dai bata tsira ba daga irin waɗannan miyagun ayyuka na ɓata gari a ƙasashen Afirka ba. Wani rahoto da wata cibiyar bincike a ƙasar Switzerland ta fitar ya nuna cewa a bana kaɗai an yi fasa ƙwaurin gwal na biliyoyin daloli daga Afirka zuwa birnin Dubai na haɗaɗɗiyar Daular Larabawa kafin sake fitar da shi zuwa sauran ƙasashen duniya. Wanda dai har yanzu dai ana ci gaba ne da ƙara safaran gwalagwalai a yankin Afirka, kuma dai har yanzu dai babu wani gagarumin matakai da aka ɗauka a kai, sakamakon dai harkan gwal ɗin akwai wasu manya-manya masu faɗa a ji don dole a cikin wannan harkan, wanda hakan ne dai ya sa har yanzu dai aka gaza shawo kan wannan matsala ta haƙar gwalagwalai ba bisa ƙa'ida ba.